2015 ma dai zan ce maka nake garin Kaduna. So ban samu muka yi bidiyo da shi Madagwal ba har sai da aka zo 2020 ɗin nan. So kaga wannan ma an sha gwagwarmaya, saboda an daɗe ana ta fama, ana ta kuma burin abun yana nan cikin rai.
Shekara 5 kenan ake ta gwagwarmaya akan domin kawai a samu a ga cewa an wannan ɓangare.
Wallahi an sha gwagwarmaya kam, shekara 5 ana ta yi, ni in yayi nan na yi nan, in yayi nan ne, kuma ana haɗuwa a zauna a yi hira, a yi wasa, a yi mai, a yi mai, amma still ba a wani abun nan. Kawai dai kuma sai na ga kai, abubuwan nan fa dole dai sai na bi, sai na yi biyayya, dole sai da biyayya ake ci. In na ce in tsaya haka kaza da sauransu, abin da na zo a kan shi zan koma a banza da yi kaza da sauransu. So kawai sai na ba da kai, saboda ni na yi tunanin shi yana da girman kai, sai na ɗauki girman kan na ɗora a kaina ni ma, ka gane, saboda ni ina tunanin kai ya mun wulaƙanci, ashe shi kuma ba haka ba, mutum ne mai sauƙin kai.
A sosai kuwa, Sosai.
Sai ya wannan. So gaskiya ina respecting shi akan wannan abun gaskiya.
Ok, idan na fahimta cewa lokacin da ka faro wannan wasa a jihar Sokoto kuna da group zan ce waɗanda kuke wannan shirye-shirye tare da su. To yanzu a wannan lokaci an zo wanda yanzu kusan zan ce a wayoyi ma ake ɗaukan wasu daga cikin wasanni da ake, akwai wayoyi masu ƙarfi da dai sauransu. Sannan kuma akwai kuma kayayyaki na ɗauke-ɗauke, wato na'urori, wato cameras waɗanda suke da matuƙar ƙarfi da dai wasu abin nan. Yaya a baya kuka ta yi, wanda na san cewa lokacin ba kawo wannan lokaci ba, yaya a baya kuka yi, ya ta ɗauka, sannan ya abin ya kasance muku?
Gaskiya a da kam an sha gwagwarmaya, saboda a videos ina na can baya, ka gane, da kyamara muke yi, amma dai kyamara irin katanyan na wacce ake ɗora a kafaɗa ɗin.
Shoulder camera.
Bayan da na yi da waya wacce akwai wani abokina da muke ce mishi Sinadari Sanusi. To shi yana da cikin mu shi kaɗai ne yake da iPhone. So sai nake ɗan Na'am?
Kana jina da kyau, babu wani ƙara, kana jina da kyau?
Eh, ina jin ka da sosai yanzu.
Okay.
Eh, shine nake ce maka a wancan lokacin ina yi ne da waya ta abokina, wato Sanusi Sinadari. Lokacin to bayan ina yi da wayarsa, sai lokacin ina makaranta kenan, ina polytechnic. So sai bayan muna polytechnic din, sanin mutane da harkokin media, sai na samu wayansu wayanda nake iya ba da kuɗi in ari kyamara irin wannan wanda ake ɗora a kafaɗa ɗin nan katuwa. To da su nake yin irin wayannan, nake dan shiga yin ɗan comedy da haka da sauransu. So da ita wannan katanyan kyamaran, da ita nake yin wancan comedy ɗin da aka yi min ɗauka amarya, aka ɗauke ni. Eh, aka ajiye ni sai da na yi kwana 2. So wannan abun gaskiya ni ba zan iya manta shi ba a rayuwata.
Ka san wata ci gaba zan ce duk a wata nasara tana tare da fuskantar ƙalubale. Kafin a kai ta dole sai an fuskanci ƙalubale a rayuwa, wanda hakan kuma na iya taimaka maka wurin ƙara riƙe wannan abin da kake hannu bibbiyu domin irin gwagwarmaya da aka sha a baya. To a lokacin da kuke yi a baya zuwa yanzu, akwai masu ɗaukar nauyin ka, kuma ce akwai masu ɗaukar nauyin abubuwan da kuke, ko ku kuke amfani da kuɗaɗe na jikin ku domin gudanarwa?
Gaskiya akwai masu ɗaukar nauyi. Akwai masu ɗaukar nauyi sosai. Kaga kamar yanzu akwai wani wanda muka yi damfara na 'yan sanda. So wannan kaga studiyon M Sharif ne su suka ɗauki nauyin wannan aikin. Muka je muke musu wannan aikin. So kaga nan ma an samu wani ci gaba, saboda wasu ne kuma suka yi invite mu, saboda sun san za mu iya. Eh, suka kirawo mu mu zo mu yi musu. So kaji.
Ya za ka Ok, ina jin ka, ci gaba.
Na ce 'yan siyasa waɗanda za su buƙaci a yi musu irin wannan na jingle ake ce mishi da sauransu ɗin nan. So duk akwai irin waɗannan abubuwan gaskiya, alhamdulillah.
Kana tare?
Eh, ina jin.
A na ce ya za ka haɗa wasanninka ko kuma ce wasanninka na baya da kuma na yanzu?
Akwai bambanci uga. Akwai bambanci. Ai da can ba a goge ba sosai gaskiya, ba a irin wannan. Ai shi yasa ka ji na ce maka lokacin da na ji da ɗan nawa talent ɗin, sai na haɗa da irin su, saboda su suka gama ɗagwal shi ya daɗe cikin harka. So shi ne sai ya ɗan ƙara gogar da ni, alhamdulillah, ka gane? Ya ɗan ƙara nuna min wasu abubuwan da ban sani ba. So zan iya ce maka ma a harkar nan ma shi kamar mai gidana ne ko. Saboda yadda ya riƙe ni, yadda yake nuna min in na yi ba daidai ba zai ce min a kai wani wannan abun bai dace ba, kai kaza to kai kaza. Ka gane? So kaga ta nan ni ina respecting Madagwal sosai over. Saboda yadda ya jawo ni a jiki, yake nuna mun abubuwan da ya dace na yi a rayuwa har na kawo matsayin da yanzu nake kai. Alhamdulillah. Saboda duk inda na je, kamar yadda ka faɗa ɗin, za ka ji an ce wannan ɗan Sokoto ne, ko kuma wannan abokin Madagwal ne, ko kuma wannan Malo ne. So kaga alhamdulillah.
Yanzu wannan doka na hana fita da gwamnati ta sanya a jihar Kaduna ya shafe ku ko kuma bai shafe ku ba, yana ba ku daman gudanar da harkokinku kamar yadda kuka saba?
Wallahi ba abin da ake yi in ga ba uga. Gaskiya ba abin da ake gudanarwa. Asali ma ba a fita yan abu, shi kan shi Madagwal ɗin tunda aka sa dokan ma ba sai dai mu yi live video da shi gaskiya tunda aka yi wanda abu lokacin da mishi rasuwa. To bayan an mishi rasuwan dai da ya tafi kasan lokacin abin da ya a wannan harkar corona. An mishi rasuwa sai ya tafi wannan Kano. To tun da ya tafi Kano dai har yanzu ba mu ƙara haɗuwa da shi gaskiya, sai dai mu yi faya ko mu yi chat. Ai corona ta taɓa in gaya wa.
Ai kusan to kai dai kowa zan ce a ruwan da ya dake ka shine ruwa. So kai kana ganin ta taɓa, amma ai al'umma da dama suna ganin su ma ta taɓa tunda abin da ta jawo babu wasu harkoki da suke tafiya na gwamnati, gwamnati kanta ma asara take tafkawa a kowanne minti ɗaya domin harkokinta sun daina tafiya. Kaga abu ne wanda zan ce gaskiya ya girma ƙwarai da gaske. To idan muka kuma sake dubawa lamarin wasan barkwanci a wannan zamani, kuma ko kuma ce yadda matasa suke matuƙar son shiga wannan wasa na barkwanci, wasu da dama ba su san yadda za su yi ba. Yanzu a yadda kai a matsayinka na gogagge wanda kuma ka haɗu da gogaggu ko ka sake gogewa a jihar Kaduna, wani abu kake yi ko kuma wani gudunmawa kake ba wa matasa na jihar Sokoto, ko kuma in ce jihar Sokoto, Kebbi da Zamfara idan ka koma? Shin akwai wani horo na musamman da kake shirya musu ne domin su zo ka nuna musu daga cikin wasu abu, kuma kana kiran su ne domin akwai waɗanda kake kira kake ɗaukan su domin tafiya da su zuwa location ɗinka, wato dandali da kake gudanar da irin waɗannan wasanni domin su ma su riƙa ganin su samu gogewa? Akwai wanda kake gogarwa kake koya domin su ma su ga sun goge a wannan fanni?
Eh to gaskiya akwai waɗanda nake yi ma irin waɗannan abubuwan sosai. Asali ma akwai waɗanda in na shiga garin Sokoto, in suka ji na shiga, za su kira ni ta waya su ce suna buƙatar in zo in yi bidiyo da su. Akwai waɗanda ni kuma nake kira saboda abokanai na ne can da nake yin abun nan tare da su tun can kafin in koma Kaduna. So ina yin abubuwan tare da su. So in na shiga garin Sokoto zan kira su ce ku zo, ina da wani aikin da za mu yi tare wanda zai kawo mana kuɗi kamar irin na 'yan siyasa, saboda na san an taru an daɗe ana gwagwarmaya tare. So in na samu harkar samu zan gayyato su in ce su zo mu yi tare. Ka gane? So amma gaskiya ban da irin yara waɗanda zan aje.
Kana tare da mu? Kamar network ɗin, kamar akwai tangarɗa daga wurinka domin komai ya tsaya. Eh, akwai network.
Wato ka dan sake koma baya, kace baka da wani yaro ko kuma me kace?
Gaskiya ba ni da yaro wanda zan ce wannan yaro na ne. Gaskiya ba ni da shi asali dai, kawai ina da wayanda suna buƙatan in zo in yi bidiyo da su, in mun gama kuma ni zan ɗauke su a matsayin abokanai na. Eh to, suna kira na oga, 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 zan ce musu a'a, ni ban kai ba inda za a kira ni oga har yanzu. Ba na buƙata haka. Abokanai na kuke, gobe ban sani ba, ila ku taka matsayin da ni kuma ba zan iya taka shi ba. Ka gane? To shi yasa ni har kullum gaskiya ba ni da yaro gaskiya. Shi ma kanshi Madagwal yakan faɗi ce baya abokanai kawai ya ɗauka. Ba wani wai ya ce wannan yaro. So to me dai ni gaskiya ba ni da yaro.
Madalla. To idan muka duba dangantaka tsakanin wasan barkwanci da kuma wasar Hausa a Arewa.
Fim kenan?
Shin yawa wasan yawa harkoki na fim, wato Kannywood. Shin ku kuna ƙarƙashin Kannywood ne ko kuma kuna da naku kuma ƙungiya zan ce, ko kuma in ce kuna da ƙarƙashin, kuna da naku ɓangare da kuke yi kuka ware daga harkar wasar Hausa ɗin, ko kuma dai a haɗe kuke?
Ba wai mun ware ba ne, muna da ƙungiya tamu ta kanmu, Arewa Comedians, muna da ita gaskiya. Muna da wacce muke yin abubuwan mu, kuma an yi mata rijista, sabuwa ce, wuce yanzu ma haka muna neman members wayanda za su zo a yi abubuwa tare da su gaskiya, saboda mun fahimci irin abun yanzu kowa kansa yake yi wa. Ta fahimce ni? Dole sai ka yunƙuro ne, kai ne zaka fitar da kanka. Ka gane? Ba wani wanda zai maka abu, kai ne za ka yi wa kanka. So akwai takardan tana nan a aje, an je har Abuja, an yota, an dawo da ita, an yi rijista da komai. Arewa Comedians tana nan a ajiye, kuma in lokaci ya yi za mu nemi waɗanda za su zo su yi rijista, waɗanda suke sha'awa, saboda akwai shirye-shirye waɗanda za mu tsara. Kaga kamar yanzu yadda ake cewa irin Kannywood ta je Bila misali, ka gane, su ma akwai abubuwan da suke buƙata a kungiyance. Mu ma comedians za mu ce ga mu ga tamu ƙungiya da za a je a gaida wani, ko kuma a je a nemi alfarma kaza. Ba wanda ya wuce haka. Wannan abun da muke yi, muna yi ne don mu taimaki kanmu, mu taimaki wani na ƙasa. Misali, kowa yana son ya samu sana'an da abin nan da zai riƙe. So alhamdulillah, wannan abun mu a sana'a muka riƙe. Allah ya taimake mu baki ɗaya. So kaji dai gaskiya flat.
Ok, wato kenan kamar yadda na fahimce ka, kuna so kenan harka na barkwanci a arewacin Najeriya gaba ɗaya ta tafi a kungiyance, tunda already kun riga da kun je kun yi rajista da hukumar da ke wa kungiyoyi da kamfanuka rajista, wato CAC, Corporate Affairs Commission. Yanzu kun samu sahalewar gwamnati cewa harkoki da kuke kuna yi ne a kungiyance, sannan ƙarƙashin ƙungiyar Arewa.
Eh, Arewa Comedians ba ƙwarai. Eh.
Ok, madalla. So, ba mu sani ba ko Malo yana da ra'ayi na shiga harkan fim, wato gadan-gadan Kannywood, ya riƙa wasan barkwanci, tunda kaga ai kaman waɗanda suka ce a baya irin su Gatari, irin su Daushe da dai sauransu, yanzu sun shiga cikin Kannywood zan ce, ko kuma ce suna Kannywood, ana gudanar da tafiyan nan tare da su. Kamar shi ma Madagwal ai da ɗin zan ce yana harkoki na fina-finan Hausa kafin nan ya zo ya ci gaba da harkar shi ta barkwanci gadan-gadan. Kuna da wannan ra'ayi?
Ya Ismail, ai Malo dama cikin Kannywood yake. Saboda kamar yadda na gaya maka, wannan abin sana'a ne, talent ne Allah ya bamu. Duk in ka gayyace ni kace zo in maka fim kaza, zan je, biya na za ka yi. So kaga nan ma ai samu ba wai wani abu da. So Malo bai da ra'ayin cewa wai ai in an yi inviting din shi ya zo ya yi fim, a'a ni ba dan fim ba ne, a'a ni dan fim ne. Saboda abin da dan fim yake yi shi nake yi. Kyamara ake azama dan fim, kyamara za a azabe. So ba mu da bambanci tsakanin dan fim da Arewa Comedians, a kawai dai ƙungiya ce. Ai in ka lura akwai Mufon, akwai Arewa. Ka gane?
Kuma dukansu 'yan fim ne. Kaga to haka zalika akwai Arewa Comedians, akwai Kannywood ɗin, duka duka tare muke. Kwanan nan ma akwai da zai hito a wannan na'am.
Akwai menene kace zai fito?
Yawa, na ce kwanan nan ma in ka sa ido za ka samu wani sabon fim ina da wato Sani Danja da zai hito a Africa Magic.
Okay.
To kaga ma nan kan shiga ga ai ni ma kaina na shiga contract ne. Duk wanda ya invite ɗin Malo ya ce zo kai min fim kaza, zan yi. Saboda ya san zan ya gayyace ni.
Wato kana nufin kenan kai a buɗe kake, duk wanda ya zo maka da harka na kasuwanci na fim da wasan barkwanci da dai sauransu, kai kana ma marhaba da hakan, domin kai na kowa ne, kana wasan barkwanci, kana wasan fim da dai sauransu.
Ba abin da Malo ba zai ba. Ƙwarai. Zan yi barkwanci, zan yi wasan fim, duka ba abin da ba zan iya yi ba.
Yanzu a 'yan
Saboda ni kasuwanci.
Na'am, kace?
Na ce saboda ai wannan abun kamar yadda na gaya ma, kamar kasuwanci ne. Duk wanda ya ce zai yi da kai, kai ma sai ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Ka ce a 'yan kwana-kwanan nan.
Kwana-kwanan nan wani wasanni da wasanni ne kai ko kuma ce ka fitar?
Eh to gaskiya kwanan nan ba wani wasan da ni dai na fitar nawa. Amma akwai waɗanda suka ɗan yi inviting ɗina, waɗanda an daɗe da yin abun ma. Waɗanda yanzu na ga ana ta tura min link ɗin, gaskiya ana saki yanzu. So ban sani ba ko kila yanayi ne yasa ba su saki da wuri ba, amma dai gaskiya ni dai nawa aiki ban yi wani sabo ba, ban kuma saki wani sabo ba gaskiya har yanzu, amma ina shirin zan saki wayansu zafafa.
To wannan shine albishir da kake masoyanka kenan, su tsumaye ka.
Kwarai kwa. Kwarai. Zan saki zafafa.
Zafafan guda nawa ne ko kuma babu?